الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya jagorori na kirki, na ma sallama irin sallama addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara yi wa Allah godiya da ya sake haɗa mu a wannan waje. Bai fi kwana 2 ko 3 nan ba muka haɗu a can muka yi maulidi nan bakin titi, gashi yau kuma Allah ya dawo da mu nan. To shi dai mu da alhamdulillah mun shiga cikin zamanin da shehu yake cewa zamani rasulullahi ghairu muqaddarin aruhu wa amdu da'iman lan mukammada. Shehu ya ce dama zamanin na farin ciki ne, babu baƙin ciki a ciki. To mu zamanin mu mun duba gaba ɗayan sa farin ciki ne, murna ne da murna har shekara ta zagayo. Yanzu haka maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke yi, ba abin da zai tsaya da shi sai maulidin Qur'ani. Shine nan gaba kaɗan, bai wuce sati ɗaya ba, za a shiga a yi ta jin Qur'ani, kuma a yi ta jin Qur'ani har a samu wata guda. In ya ƙare aka gode wa Allah kamar yadda Allah ya umarce mu, ya ce idan muka gama azumi mu gode masa. To alhamdulillah, daga nan kuma shikenan sai a ɗora a ci gaba da harakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har babbar sallah ta zo. Bayan ta kaɗan sai mu shiga maulidin Shehu Tijjani da Lano. Daga nan kuma an shiga maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana nan ana ta tafiya har maulidin Shehu ya zo ya shiga ciki. To mu dai gaba ɗaya zamanin mu ya zama maulidi. Maulidi kuma dama mun san ba wani abu ne maulidi illa murna da farin ciki. Duk mai maulidi kullum zuciyarsa a buɗe take, kuma haske ne yake shiganta, saboda mai ƙara soyayyar shugaba take yi sallallahu alaihi wasallama. Nan da yake maulidin makaranta ne, alhamdulillah, aga makaranta in aka kawo mutum zai karatu, to ba karatu kaɗai zai yi ba, a yayi karatu kuma ya samu ya ɗabi'antu da ɗabi'ar karatu. Ba ku dukkan ilimi ake buƙata ba, ana buƙatar ilimi mai wanke zuciya, tazkiyatun nafsi. Ka samu ilimi, ilimi ya wanke maka zuciyarka, ka zama cikakken mutum masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama muradin halitta gaba ɗaya saboda a so annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To shine muradin da ya sa Allah ya halicci halitta gaba ɗaya, saboda ya nuna musu waye shugaba, waye annabinsa, waye masoyinsa, saboda halitta ta so shi. To mu karatun mu gaba ɗaya in mun zo a wajen karatun ake koyar da mu son annabi. Shi yasa yaran mu ƙanana sai muga suna ta shirya maulidi saboda ambaton manzo Allah sallama da cika zukatan yara da manya da kowa da kowa da annabin ne. Saboda idan mutum ya samu annabi to ya gama samun kyauta. Babu kyautar da Allah zai ba wa mutum kamar ya baka annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki annabi ya sa maka zuciyarka. To ba za ka taɓa mantawa da shi ba, kamar yadda shi yake cewa tazakkartu la anni nasitu Muhammadan. Yace ina tuna wanda bana manta shi, bana manta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma kullum tuna shi nake. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Karatun Qur'ani abu ne muhimmin gaske, tun zamanin manzon sallama ake yi, tun ake koyar da yara. Amma abin da za mu lura da shi, tabbatar da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka yi shekara 12 ba kawo sallah ba. Ana ta ƙoƙari wannan kalmar ta tabbata tukuna. Wanda suka ce sun musulunta a tabbatar da musuluncin su. Shi yasa aka yi ta jarraba mutane a Makka daga aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu an kashe su, wasu sun bar gari, wasu abubuwa da dama sun same su, duk saboda tabbatar da wannan kalma. Saboda in ka samu wannan kalmar ta tabbata a zuciyarka, ka yadda da annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da abin da ya kawo, ka yadda da littafin Allah, to shikenan imani ya zauna. To in imani ya zauna, duk Aikin da ka aikata ya samu ma'auni, to nan ne wannan shi ke nauye mizani. Kuma saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Shi yasa ma'auni yake nauyaya, yake samun cika, tunda an samu wani ya rasu, aka auna ayyukansa, aka samu wanda ake buƙata bai cika ba. A kawo wannan, a kawo wannan, a sai akwai kalmar da ya ajiye, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ba a kawo ta ba. Zunubai sun rinjaye shi har ana tsoron maka ya tafi azaba. Ana ɗauko wannan kalmar da aka zo aka ɗora ta, shikenan kawai sai yadda ake buƙata ta rinjaya, har rinjayen ya wuce, shikenan ba ya sake wani bincike, sai tafiya rahamar Allah. To wannan shi ake so a tabbatar. Duk mutumin da yake ibada ko yake bin Allah, yake son Allah, to ya sani ya zama zuciyarsa cike take da imani. Cikar imani ba ta tabbata sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin nan Allah ya kawo mana shi kamar yadda ya faɗa mana, ya kawo shi ya zama rahama a gare mu. To wannan rahamar, in ba ka ɗauki annabin ka sa ka shusa cikin zuciyarka, ka cika zuciyarka da annabi ba, to wannan rahamar da ake buƙata ba za ta cika ba. Saboda haka in ka duba rayuwar sahabbai gaba ɗaya, an ɗora ta ne akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gasar da suke akan soyayyar manzon Allah ne. Shi yasa duk wanda ya zo ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama, to za sunansa baya bata. A cikin sabon ma za ka ji sunansa kullum, sunansa yana tafiya. Saboda me? Saboda ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yana ambaton Allah, domin ambaton Allah ma ai akwai Muhammadu Rasulullah a ciki. To Allah baya karɓar komai sai an hada da annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa karatukan mu da makarantun mu da komai, masu koyarwa ma suna koyar da mutane ku so annabi fa, ku so annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai mutum ya samu soyayyar annabin, to shine ya gama samun duk abin da ake nema. To duk ibadar da ya yi da duk aikin da ya yi, aikin zai zama karɓaɓɓe. Shi yasa Allah ya kawo mana Shehu Ibrahim kuma dama ya ce a waje da ni haƙƙan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri. Yace Allah ya samar da shi saboda ya ɗora karaya, ma'ana zukatan mutane sun karye. Shi addinin kansa a lokacin ba san shi sosai ba, ana dai karatun ma aka yi shi ba kowa ne yake karatun ba. Wani ka tambaye shi yadda yake ibada ma, sai ka ji abun ba yadda yake. Da Shehu ya zo radiyallahu ta'ala anhu, ya ɗauki son annabi ya cusa wa mutane, sai aka dawo mutum shi yake neman yadda zai san karatu, da yadda zai san ibada, da yadda zai san zai so Allah, da yadda zai so manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ba wai shine, ba wai wani ne yake shusa masa ba, shi da kansa yake nemowa ya zai ya san annabi sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, zamanin da muke ciki kenan. Zamanin mu in mun duba, zamani ne mai kyau, zamani ne wanda manzo Allah sallama dama ya ce khiyaru ummati ko khairu ummati awwaluha wa akhiruha wa fi wasatiha al-qadar. Yace mafifita ko kuma mafificin zamani a cikin zamanin manzo Allah sallama, ya ce zamanin farko na sahabbai kenan, sai zamanin ƙarshe. Sai mun duba zamanin ƙarshe, kamar yadda Annabi sallama ya faɗa, wasu mutane za a tashe su ranar tashin kiyama, annabawa da shahidai suna burin su, alhali su ba annabawan ba ne ba kuma shahidan ba ne. Me? Saboda kusancin su da Ubangiji ranar tashin kiyama. To da annabi ya zo sifaita su, ya ce mutane da suke haɗuwa daga ƙabilu daban-daban, yare daban-daban, wurare daban-daban, ba abin da ya haɗa su sai son Allah da manzo Allah. To wannan soyayya tamu wata soyayya ce wanda Allah da kansa shi yake dasa ta a cikin zukatan mu'minai masoya annabi sallallahu alaihi wasallama. In aka baka son annabi, an gama maka kyauta. Babu kyautar da Allah zai ba wa mutum ta kai kyautar soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. In dai ka samu son shugaba, zuciyarka za ta wanku. Iraya ladal mahi gubaila hibai qabuli wa tathhiri wa rafu gina'i. So ya ce shi garar da za a yi masa in dai ya je wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce a karɓe shi, a tsarkake shi. Ala anna wani bai can na cewa ala anna ausaka zunubi bi bahrihi idza usida al mahmudu yumha wa yangasib fasirtu tahuran madihan khadiman lahu muhibban wa zawran man ladhi yamna'u al fasal wasal. Yace Inda duk yadda dattin zunubi ya shiga mutum, to ya nemi kusanci da Annabi sallama, saboda in ka samu kusanci da Annabi ba za ka ƙara yin wannan laifin ba. In ka ga mutum yana laifi, Annabi ne bai samu ba. In ka ga mutum yana wasu abubuwa da ba su dace ba, Annabi ne bai cika cikin zuciyarsa ba. In ka shiga da zuciyarka ta shiga da Annabi, ba za ma ka yi tunanin wani abu ba, Annabin ne kawai a gabanka. Idan muka duba sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya zo ya koyar da su, sai suka dawo gasar da suke tsakanin su gasar soyayyar shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Ita ce komai din su. Kowa yana ta ƙoƙari ya yake so ya zama kamar Sayyidina Umar. Wata rana ya ce to yau kam sai ya shi ma sai ya kai Sayyidina Abubakar yadda son manzo Allah sallama da kuma kusanci da kuma hidima. Aka tashi za a tafi wani yaƙi, sai ya ce, sai Annabi ya ce to kowa ya kawo abin da zai iya kawowa, za a tafi jihadi. Sai Umar ya je ya raba dukiyarsa kashi biyu, ya ɗauki rabi ya ajiye, ya ajiye iyalansa, ya ɗauki rabi ya kawo. Kowa iya kawo nasa, Annabi ya ce masa, mai ka bar wa iyalanka? Sai mutum ya ce eh, na bar musu kaza. Sai ce to Allah ya albarkaci abin da ka kawo da abin da ka bari. Da sai na Umar ya zo, sai Annabi ya ce to kai mai ka bar wa iyalanka? Ya ce ai rabawa ne na kawo wannan, kuma na bar wa iyalai na ga abin da na bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to Allah ya albarkaci abin da ka kawo da abin da ka bari. Sai na Abubakar ya zo da nasa. Da ya zo sai Annabi ya tambaye shi, me ka bar wa iyalanka? Sai ce to kai wanda ka kawo wannan yaya? Sai ce ai duk dukiyar ya kawo. Sai Annabi ya to me ka bar wa iyalanka? Ya ce ya bar musu Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai kuwa Allah da Annabi sun ishe su. Shikenan sai na war daga lokacin sai shi to shi ya janye magana takara da Abubakar, ya janye. Ma fadalakum Abubakar bi ƙasar salatin wala siyamin wala sadaqatin walakin bi shay'in wuqiya fi sadrihi. Abubakar bai fi ku yawan sallah ba, bai fi ku yawan azumi ba, bai fi ku yawan sadaka ba, ya fi ku da wani abu ya nauye wanda ya nauye zuciyarsa. Menene abun? Son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sai na Abubakar yadda yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko tafiya ake yi, in dai da shi da manzon Allah sallallahu suke tafiya, to ba inda baya tsayawa, ya tsaya gabansa, ya dawo bayansa, ya dawo gefe. Ne sai wannan wace irin tafiya? Ya ce ai muna tafiya, muna tafiya, ina bayan nan sai zuciyata ta tuno kar wani abu ya biyo ta gaba ya zo ya same ka, sai gudun koma gaban abu ya same ni ne. Can kuma sai in tuno to kai kuma ya bar bayan, sai in koma kuma bayan. To haka yake tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi sai Abubakar shi ne wanda Allah ya kawo ya faɗa wa mutane yadda irin taimakon da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idza akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Shi da manzo Allah sallama iz huma fil ghari, da suka shiga cikin wannan kogo lokacin hijira, a lokacin daga manzo Allah sallama sai na Abubakar su kada suka shiga wannan kogo. Kuma bayan kogon nan fa ba a san abubuwan da suke ciki ba, haka sai na Abubakar ya shiga ya shashshare shi, ya duba komai, sai ya ga sauran rami ɗaya kawai, sai shi ai za a iya shiga. Aka shiga, ya ɗauki ƙafarsa ya zo ya tokar wannan ramin, a sai ramin maciji ne. Manzo Allah sallama ya zo ya kwanta akan, saboda ya nuna wa sai na Abubakar amintattu ne, kasu dawo ba abin da ya same su. Sai ya kwanta akan kafafun sai na Abubakar. Manzo Allah sallama yana hutawa ko yana bashi, sai wannan macijin shi kuma ya ji manzo Allah sallama ya kawo musu ziyara a wannan kogon, so yake ya zo ya ziyara, sai ya zo ya samu an tare shi, ya yi ta saran sai na Abubakar. Wasu ce ya sare shi kusan sau 16, amma sai na Abubakar bai ɗaga ƙafarsa ba saboda kar macijin ya fito ya cutar da manzo Allah sallama. Amma sai da ya ji kamar gubar za ta rinjaye shi, Annabi yake tambayar sa me ya faru. Ya ce a ai akwai, bai sani ba ma dai akwai wata halitta. Ya ce ɗaga kafar, yana ɗagawa maciji ya fito. Annabi ya ce to me yasa ka zo ka sassare shi? Sai ce a ai na ji labarin ka shigo nan ne, na zo zan yi ziyara na samu ya tare ni. Annabi ya ce to ɗauke gubanka, maciji, ɗauke gubanka. Annabi shi kenan ya ɗauke gubar maciji. Amma har da haka, saboda shi akwai safun da Allah ya lissafa wayannan sahabbai guda huɗu, kowa sai ya samu wannan safun. Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. To annabawa kan daban ne dama, su ne mabiya annabawa.
Wa siddiqina, to su ne shugabannin siddiqai, sai na Abubakar, sai na Umaru, sai na Usman, sai na Aliyu. Wa shuhada'i, to dole su zama shahidai kuma. Wa salihina, su ne shugabannin salihai kuma. To shi yasa sai na Abubakar, saboda ya shiga cikin shahidai, tunda shi ba a yaƙi za a kashe shi ba, ba wanne zai zo ya kashe shi a masallaci kamar yadda aka yi sai na Umaru ba, ba kama shi za a kai shi dibinai a je a kashe shi kamar yadda aka yi sai na Usman ba, ba mashi za a sa a soka masa kamar yadda aka yi sai na Aliyu ba, amma kuma ana so ya zama shahidi. To shine sai aka bar masa wannan dafin maciji. Annabi ya ce to an ɗauke wannan dafin maciji sai lokacin tafiya sai yayi. Kuma da lokacin tafiya sai wannan macijin shi ya dawo ya zo ya zama sanadinsa. Kaga shi ma ya shiga cikin shahidai kenan, kaga shi ma kashe shi aka yi kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, su irin soyayya da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kwatanta ta. Shi yasa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yake cewa duk wanda ya aiki in ba sahabi ba ne, to yadda aikinsa yake da aikin sahabi, ya ce kamar tafiyar tururuwa ne da kuma tashin tsuntsu. Ka san dai tafiya tururuwa tana tafiya, tsuntsu ya tashi, to kafin tururuwa nan ta yi tafiyar tsuntsu, to fa ba mamaki ta ja shekaru ma. To haka tafiyar wai aikin kowa yake, aikin sahabbai ɗin nan, saboda su sun ga Annabin sallallahu alaihi wasallam, kuma a wajensa suke karɓa. Duk abin da za a ce manzo Allah sallama ya ce, manzo Allah sallama ya ce, su a bakinsa suke ji. Hatta Qur'anin da ake karantawa, Qur'anin nan da Allah ya turo shi, ya turo sai malaika Jibril ya kawo shi, da ya kawo shi manzo Allah sallama ya karɓe shi, da ya karɓe shi kuma iya karanta sahabbai ne suke karɓa. To saboda su girman su da faralar su da darajar su daban take. To sai Allah ya ba mu irin wannan zamani, sai ya kawo mu, ya haɗa mu da masoya manzo Allah sallama, musamman Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi gaba ɗaya rayuwarsa ma ya zo ya jaddada soyayyar manzo Allah ne. Aikin da ya yi gaba ɗaya jaddada soyayyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi bakinsa gaba ɗaya da aikinsa gaba ɗayansa ya yi shi ne a cikin son Annabi, kuma ya koya wa mutane yadda za ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce son Annabi, ba a baki ake faɗa ba, ba mutum zai ce a ni ma masoyinsa ne. A'a, me kake yi wanda zai tabbatar da cewa kai masoyin Annabi ne? So ake komai ka manta da shi, ka koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama shine jagorar ka a cikin rayuwarka gaba ɗaya, rayuwar addininka, rayuwar duniyarka, rayuwarka na komai, ya zama Annabi shine jagora a ciki. To wannan shine dawa muradi, shine abin da kuma Shehu ya kawo mana. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala in zai maulidi, shi in ya fita ya zo ya fara siyar ɗin Annabi sallama, zai faɗi ɗaya bayan ɗaya, ga yadda manzo sallama yake zama, ga yadda yake magana, ga yadda yake kaza, komai zai lissafa, komai sai ya lissafa shi radiyallahu ta'ala anhu. Sai ya koya wa mutane yadda ake wa Annabi sallama. Shi yasa ma in muka ga sabon Shehu yadda suke, mu duba misali Shehu Ɗairu, Allah ya ƙara masa yarda, Shehu Ɗairu Waushi, ƙarfe 10 yake fita. In ya zo ya zauna ya fara siyar tarihi manzon sallama, ba zai tashi ba sai kamar ƙarfe 4 haka, sannan ya bayar a karanta wannan Nuru Awwal Wujudi na. To daga nan kuma yana zaune ko ba zai tashi ba. Idan lokacin sallah asuba yayi, baya tashi ya je ya jaddada alwala, a sai da alwalar da ya zo da ita tana nan, da wannan alwalar za a yi sallah asuba. To haka jagororin bayan suke. Misali, Imamu Shafi'i ya yi rayuwa, a rayuwarsa a cikin ci karamomin da Allah ya bashi, Imamu Shafi'i shekara 40 kullum da alwalar isha yake sallah asuba, bai taɓa canja alwala ba. Alwalar isha da ita yake sallah asuba. Shehu Usman Ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yarda, ɗansa Muhammad Bello, wata rana an yi sallah, babbar sallah, sai aka yi sukuwar doki, sai aka ji Muhammad Bello ya yi wani abu wanda ka san masu dawakai idan doki ya yi daɗi akwai wasu kalmomi da suke yi, wasu kalmomi kamar mutum ya ji su zai ce mutumin kamar mashayi. To shi ne sai aka kawo ƙara wajen Shehu, aka ce Muhammad Bello ya kuma shi ne ake tunanin zai zama khalifa, amma kuma don daɗin sukuwar doki ba har wani ihu ya yi. Sai Shehu ya kira shi, Shehu Usman Bello, na ji har ihu kai akan doki, kai wani daɗi ne doki ya yi maka?
Har kai wannan? Ya ce ba daɗin doki ba ne. Ya ce na gode wa Allah ne, murna da farin ciki na yi. Yau ɗin nan sallar nan da muka yi ta idi, alwalata da na yi sallah, sallan ƙaramar sallah. Kaga wata 2 kenan da kwana 10, da ita ya idin babbar sallah. Wata 2 da kwana 10, alwalarsa ba ta warware ba. Kaga bai bashi ba. Ba abin da dai yayi wanda zai bata masa alwala. To wannan haka bayin Allah suke. Wannan ita ce karama. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa shi karama a wajensa ba wai a zo a ce waliyi yana tashi sama ba, sai ce wai bai kai tsuntsu karama ba. In aka ce masa waliyi yana taka ruwa, ya ce bai kai kifi ba. Idan an ce masa waliyi yana naɗe ƙasa, ma'ana yana tafiya tafiya mai nisa, sai ce bai kai iska ba, ta fi shi karama. To Shehu mai karama a wajen kai shi karama a wajensa shi ka fi kowa bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka fi kowa son manzo Allah. In ka fi kowa son Annabi, kowa duk abin da aka zo na Annabi a wajen ka za a same shi, to kai ne mai karama wajen Shehu Tijjani. To shi yasa waliyan baya har zuwa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala dukkan su ƙoƙarin da suke yi ya za su yi su samu kusanci da Annabi. Har izuwa ma in ka duba cikin Jami'u Karamatul Auliya'i, ya kawo kissar wani waliyi wanda mahaifiyarsa ce take bin waliyai har ta zama waliyya, shi kuma sai ta ɗora shi akan aikin da take yi. Sai yana yi, yana yi, yana yi, sai ya fara mafarki da manzon sallama. Sai zai same ta ya ce yau ya yi mafarki da Annabi. Sai ta ce masa aikin banza, ba mafarki kai ba, to mu a fili muke ganin sa. Ya je ya ƙara ƙoƙarin nan, sai ya ga Annabi a fili, har suka yi magana. Sai ta zo ya ce ai ni ma yau na gan shi a fili. Sai ta ce amma yau kai yau ka fara ai, mu kuma yaushe muka fara? Ta ga ba yanzu ba ne kenan. Duk da saboda mai ta shajja'a shi ya ƙara himma, ba nan ake so a tsaya ba. Don ka fara ganin manzo da sallama, to nan ne ya kamata ka fara ta sa kafarka, za ka fara tafiya kenan. Duk wanda suka ga Annabi sallama, to daga nan suka fara himma. Kamar Imamu Busi, ganin Annabi ne ya sa shi ma yi wannan littafi nasa na Alburda. Kamar shi Shehu Usman Dan Fodiyo, a cikin karamominsa da aka faɗa, ya yi halwa har sai da ya ga Annabi sallama a fili, har suka gaisa. Annabin da ya tafi ma yana gayyatar mutane, yana nuna musu inda kofaton raƙumin manzo Allah sallama ya durƙusa. To wannan shine muradi, ka so ka zama ka fuskanci Annabi kawai sallallahu alaihi wasallam. Komai ɗinka ka auna shi da son Annabi sallama da kusanci da Annabi, ka samu kusanci da shi, ya zama shi ne yake maka jagoranci da komai. Abu Hasan Shazali ya kai matsayin da yake cewa shi ya daina karɓan wurdi ma wajen kowa, manzala ne yake ba shi wurdi. In ya gama abin da yake, sai Annabi ya ce masa to yanzu kuma sai kaza za ka yi. To wannan shine muradi, shine ngaya, shine matuƙa kaiwa matuƙa, ka zama ka kai matuƙa wajen Allah. To yaya kake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To saboda haka wayannan tarurruka da muke yi, muna jaddadawa kanmu ne da matasan da za su zo, wanda suke tasowa, da waɗanda ma za a haifa, saboda a cusa musu son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wajen da ake ambaton manzo Allah sallallahu alaihi ake maulidi, to ƴaƴan wajen nan har abada ba za a taɓa samun maƙiyin Annabi a wajen ba. Saboda ƙa'idar ɗan adam, to ko cikin ciki yake, abin da ake a gidan da shi zai tashi. Saboda duk abin da ake yi yana cikin ciki amma yana ɗauka, to abin da shi zai tashi. Da shi yasa wajen da ake ambaton Annabi sallama, sai ka ga yaro daga ya tashi ba abin da zai daga zikiri, sai in karatu ake yi da karatu, duk dai abin da ake yi da shi yaro zai tashi. To so muke yara ƙanana wanda za su taso da wanda za su zo su zama su tafi akan wannan gwadaben, wannan tafiyar, wannan koyarwa irin ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mu so Annabi sallallahu alaihi wasallama har mu dawo mu daina ganin kanmu sai Annabi. Wannan shine muradin maulidi. Alhamdulillah, wata rana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wasu suka zo suka, yara ƙanana da suka zo suka gaishe shi za su yi maulidi. Ya ce to yaushe? Aka ce, suka ce rana kaza. Ya ce Allah kai mu. Sai da rana ta zo lokacin fita da dare, bayan bai shi musu akwai inda zai je ba, Kawai sai Shehu ya je ya shiga, ya sa kaya, ya yi rawani, ya sa turare, sai ya fito. Suka ce, "Shehu, ya kuma ina za a je?" Ya ce, "Zan je maulidi." Suka ce, "Ai ko babu maulidi yau a garin nan." Ya ce, "Akwai." Sai ya ce musu, "Ai akwai waɗanda suka so gayyace ni a unguwa kaza." Sai suka ce, "Shehu dai waɗannan yara ne." Sai ce, "In su yara ne, shi wanda ake maulidinsa yaro ne? Ba yaro ba ne." To saboda haka, haka Shehu ya je ya same su, abin da suke amfani da shi ma su na yarantan ne. Amma ga Shehu ya bi su, da ya zo ya samu makirfon ɗin nasu, wani kwali suka yaga, sai su riƙe shi haka. Shehu ya ce a bashi shi, da shi zai magana. Ya yi maganar, ya karanta musu maulidi yadda ya kamata. Shikenan, daga nan kaga shikenan su sun ɗora, an karantar da su. Shikenan su ko suka ɗora suka shiga da yi. To haka muke so yara da mata da kowa ma a yi ta maulidi. Zamani ne muna ta karantar da mutane, muna ta ƙoƙarin mutane a so annabi. Wasu kuma Allah ya yi so kuma annabi ne ba sa so. To kaga in ba mun tsaya ba, yanzu jagororin mu manya ai kaga sun tafi. To idan muka bar harkar, to fa shikenan sai ka tsaya. Kuma annabi nan sallama yadda ake buƙatar sa, idan ba a maulidi sa manta shi za a yi. In dai ba a ambatonsa, wallahi sai a manta shi. Yanzu yaro ƙarami ka tambaye shi dan islamiyya a ina aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai gaya maka. Iyayen annabi har kakanninsa ma zai lissafa. To inda ba a maulidi ka je ka tambaya, ba za su lissafa ko iyayensa uku ba. Saboda ba a karantawa. In dai wanda ya kamata a san shi, a san sunansa, a san sunan iyayensa, a san komai dinsa, sai na Abubakar ne da yake ya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake ba kullum ake maulidinsa ba, za ka tara musulmai da yawa ka ce musu menene sunan mahaifin sai na Abubakar, ba sani ba. Wani kuma sai ce maka Abu Quhafa. Abu Quhafa ba suna ba ne, laƙabi, alkunya ce. Sunan mahaifiyarsa mutane ba sani ba. Kaga shi kadai aka san sunansa. To shi mahaifinsa Abu Quhafa ake cewa, amma asalin sunansa Usmanu ne. Shi Abu Quhafa. Mahaifiyarsa sunanta Salma ne. To kaga tunda ba maulidinsa ake yi ba, duk wannan ba za a san shi ba. To idan aka daina maulidin annabin, to haka annabin zai dawo. Sai ya dawo ana kwakwanto wai shin daga mahaifinsa Abdullahi sai waye? Haka abu ya bashi, an manta da shi. Wanda shi kuma in dai mutum ya manta da shi, wato ya manta da Allah. To Allah ya tabbatar da makasan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana kusanci da shi. Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafiya tamu. Muna wa Allah godiya da Allah ya haɗa mu da iyaye na gari. In Allah ya taimaki mutane, ya sa musu jagorori na gari, kamar yadda shi Jan kullum yake misali, yake karanta baitin Hamziya, wa idza sakhkhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Idan Allah ya hore mutane mutumin kirki, sai su zama mutanen kirki. Da Allah ya taimake mu ya hore mana mutanen kirki wanda za su nusar da mu mu dawo kan gadon mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba na annabi ma mu rabu da shi. Na annabi nan ya ishe mu. Shine alherin mu, shine albarkar mu, shine rayuwar mu. To alhamdulillah, da yake dama hira za a yi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wannan mai gidan Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ƙara masa kusanci. Alhaji Ahmadu, Allah ya saka masa da alheri. Gaskiya ya shuka alheri kuma alheri ya fito. Karanta masa hadiya Fatiha ɗaya, qul huwallahu 11, salatul fatiha 10. Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Allah ya ƙara masa kusanci.
Amin.
Allah ya albarkaci zuriyarsa.
Amin.
Allah ya raya gidan har abada.
Amin.
Allah ya raya gidan har abada.
Amin.
Allah ya raya gidan har abada.
Amin.
Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله.
Alhamdulillah, yan uwa.